Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Waye?
Malama, mu ne, muna son magana da ke.
Ina jin ku.
Malama, maganan gaskiya mu mata ne muna da raunin zuciya. Maza sun fi mu ƙarfin zuciya. Maganar Allah ba za mu iya ci gaba da wannan aikin ba. Bisa la'akari da abin da ya faru da 'yar uwanmu Raihan. Shi yasa muka zo mu roƙe ki don Allah mu bar wannan aikin mu koma gida.
Ruki, Aisha, Fati. Tabbas maza su ne gaba a ko'ina, kuma su ne gaba da mata. Ko a musulunci, mata ba ragwage ba ne. Kuma suna ba da gudunmuwarsu har ta a filin yaƙi. Amma abin da nake son ku da shi shine ku yi haƙuri, ku sa wa zuciyanku kuma haƙuri, ku cire tsoro, ta yadda za mu ba da tamu gudunmuwan mu ma wajen gano wannan mai laifin. Shin yanzu in tambaye ku, kun san mai laifin? Wane ne shi? To ta yaya za mu gane mai laifin idan ba mu cire tsoro a cikin zuciyarmu ba? Gaba ɗayanku na ba ku assignment akan wannan maganar. Kowacce ta je ta yi nazari, ta gano ta hanyar da za mu yi mu magance wannan matsalar da ke tattare da mu duka. Idan Raihan ta tashi daga bacci, ku kira ni a waya, ku ce ina son magana da ita.
To shi kenan malama, kuma je.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Manaja, so abin da ya faru jiya, ka ce ka ga ɗalibi ɗaya a cikin ɗaliban da suka ɓata ya dawo daga cikin daji.
Gaskiya ne, mun haɗu da shi yake faɗa min daga cikin jeji yake.
Da kyau, kuma ka tambaye shi ya faɗa maka daga inda yake?
Gaskiya ne, na tambaye shi, abin da yake faɗa min shine ya je yin bahaya ne jeji, domin shi baya iya amfani da Masar zamani.
Tabbas akwai zargi mai ƙarfi akan wannan yaron.
Kana nufin ba mutuwa ya ba kenan?
Tabbas ban yadda ya mutu ba, kuma ma ban yadda ya ɓata ba. Kai da yiwuwa ma ɓoye kansa yi, kuma watakil shi ne yake cutar da 'yan uwansa.
Ta yaya za ka tabbatar da wannan zargin?
Ka rabu da wannan, saboda aikinmu ne mu mun san yadda za mu yi.
Kai Anas, abin fa yana ɗaure mini kai. Tun da abin ne yake faruwa nake ta addu'a ba dare ba rana akan Allah ya tona asirin wannan mugun da yake wannan ta'addancin, amma kaga abin shiru. Ma dai ba mu san me Allah yake nufi da wannan lamari ba.
Ustaz kenan, kaga ustaz. Mu daina wani nuku-nuku muna wani ɓoye-ɓoye, ko ba haka ba ne ba? Maƙiyin nan namu mun san kowaye kuma yana cikin mu. Amma wani maganar noke-noke duk mu daina yi mu bata. Shine kawai gaskiyar magana.
Anas.
Na.
To Anas, banda abin ka idan an san ko wane ne a cikin mu, a fito da abin fefe mana kowa ya san wane ne.
Ku dai ba ku fito da shi ba, amma ni na faɗa muku na ƙara faɗa, Sadiq ne mana, ka sani fa Sadiq ne.
Sadiq.
Kwarai kuwa Sadiq ne wallahi.
Sadiq fa kace.
A'a. Kana tantama ne? A kira shi za mu faɗa a gabansa, Sadiq ne munafikin cikin mu, wani abu ne?
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Aisha na kin ma daina wannan tunanin kin ci abincinki, idan ba haka ba wallahi ciwon yunwa ne zai kama ki.
Haba Fati, ai sai hankali ya kwanta ake iya cin abinci. Gaskiya malama ta raina mana hankali. Ya za a yi ta ce mu dakar da zuciyarmu kar mu ji tsoro, ko ta manta mu ba maza ba ne?
Haba Aisha, ai ba laifi ba ne don malama ta ba mu wannan shawara. Kar fa ki manta har nasiha ta mana, ta nuna mana jajircewar mata a addinin Musulunci.
Ke dalla Fatima saurare ni. Mu da irin wa'yancan matan ai ba ɗaya ba ne ba. Ni dai gaskiya bore zan yi in bar garin nan. Kawai don haka ki zo mu haɗa kayan mu bar garin nan. Dan ba zan zauna muna ji muna gani mu ma a kashe mu ba. Don haka ni bar ma ki gan ji in fara haɗa kayana.
A'a fa, Aisha.
Kaga malam, kai fa muke ta jira tun ɗazu. Ka gaya mana hujjarka ta cewa Sadiq ne yake hallaka mu.
Ustaz kenan, ni ko nake da hujja mai ƙarfi. Ustaz, in ba za ku manta ba, akwai lokacin da muka taho, ku kun fi kowa sanin cewa motar Sadiq ta fi kowace mota sabuntaka. Ko ba haka ba ne ba? Amma ya aka ta lalace. Hakan ba kwa tunanin cewa wani abu ya shirya wanda zai cutar da mu? Idan ba za ku manta ba, a dajin da muka fara tsayawa na farko, a Rehan ta firgita, wanda a cikin mu kowa ma sai da ya firgita. Ko ba haka ba?
Ka yanzu wannan ita ce hujjar da ka dogara da ita, Anas?
A'a.
Ni kawai abin da na fahimta tsakaninka da Sadiq dabi ce kawai. Saboda kun yi tarayya da Sadiq a wajen soyayyar Rehan. Wannan shine kawai abin da ya sa ka bi ka tsani Sadiq.
Au Ustaz, yau abin ya nuna cewa ma ka ma fi son Sadiq sama da ni? Duk magana da na gaya maka baka yarda da ni ba kenan. Ka ma fi son sa da kai, to ko zo ka dake ni eh?
Wace hanya ce ne kuwa zan iya bi don in samu miji na gari wanda ba shi da matsala?
Kowane namiji yana da matsala, sai dai ta wani ta fi ta wani.
Ko dai sabon budurwarka ce take kira baka suna gane?
Kowace mace tana son ta yi magana da kai, musamman ma yadda kake juya duniya a hannunka.
Da rikin hakura da ya fi mun daɗi.
Cewa za ki kenan in baki dabarun yadda za ki ki ƙwace mijin wata.
In ba za ki amsa ba, ko ma inda kika fito ma.
Ni ban gani a aikace ba ai.
Ba yadda ban yi ba, ko aka fau kuka ce.
Allah kike munafuka! A ce dama abin da kake yi a ofis ɗinka kenan. Malam ban san ya zan yi ba.
Ya tsinci kansa a ruwan zafi.
Ba zai taɓa yiwuwa wata ta shigo a cikin gidan nan a matsayin mata aure ba. Ƙarya ne.
Ke kin isa ki hana a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ga turare nan na samu miki na tsayin jiki, ki gama abin da kike ki zo ki turare jikinki da shi.
Darasin farko ta tsinci kanta.
Ne a ɗaukar darasi a yayin da ta ɗauki amana da kuma gaskiya ta dinka 'yar uwarta. Kashi ashe ba nan gizo yake sakar ba.
Me Mahmud take nema a gurin wata? Me tafi ni da shi? Kyau, asali ko menene?
Kawai ka ce za ka ƙara hura wuta ne a gidanka.
Me ne ta ce miki mahaukaciya? Eh, tun da take mana hauka a cikin gidan nan.
Darasin farko.
To wallahi tun da kika yi min haka sai na sa kin yi nadaman abin da kika aikata min a cikin gidan nan.
Babu wanda ya isa ya sa a auro wannan yarinyan a kawo ta cikin gidan nan mu zauna da ita wallahi.
Wallahi irin abubuwan da yake aikatawa da Allah zai ɗauki ranki yanzu. Wallahi mu kuma ki daban take.
Ni fa ba abin da na sani wallahi.
Allah gafaratan ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Darasin farko.
Yanzu kazan amarci fa suke ci a cikin gidana. Kai ina.
Wallahi idan har furucin sakin Rukayya shine furucin ka na ƙarshe a rayuwanka, wallahi sai ka yi shi.
Wallahi daga yanzu na daina daga mu kowace gaba a cikin ku.
Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe a cikin gidan nan ba zan jure da kike min a cikin gidan nan.
Ai baki da komai a tsakanin sama da ƙasa, shi yasa kike cewa ta haɗe.
Kai kai kai, dan Allah ku ƙyale min huta mana.
Wani Amart Entertainment suka ɗauki ka muku wannan katin shirin mai suna Darasin Farko, mashirin shirin Yunusa Ma'azu, kar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, labari Saifullahi Saif. Bada umarni Yasin Awwal.
Wannan daren ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwata. Ita kuma ina so wannan daren ya kasance mata dare mafi muni a rayuwanta, wanda ita da kanta za ta ji cewa gunda ta fita ta bar cikin gidan nan da kafanta kafin a fitar da ita.
Darasin farko.
Sannu Raihan, ya jikin naki?
Fatima, jikina da sauƙi.
To Raihan, Allah ya ƙara lafiya kuma ya kiyaye gaba.
Amin, na gode.
Raihan, kina jin wani ciwo ne akan naki?
Malama, ina ɗan ji yana ɗan min zafi, sai wani jiri da nake ji.
Dole ne ai. Likita ya ce nan da kwana 2 za ki samu sauƙi ai. Raihan, za ki iya tuna abin da ya faru lokacin da na raka ki za ki fitsari da kika tsugunna?
Malama, in ban da inuwar itacen da suka buga mu, ba abin da zan iya tunawa.
Na'am.
A daji na farko, an kawo min hari, na tsallake. A daji na biyu, an kawo min mummunan hari, shi ma na tsallake. Kina ganin malama, zan iya ƙara yarda a kawo min wani hari na uku?
Raihan, kina ɗaya daga cikin ɗaliban da suke da ilimin addini. Kin san mecece ƙaddara. Kuma ko gaban iyayenki kike a gidanku, ƙaddara za ta iya riskan ki. Insha Allahu, babu abin da zai ƙara faruwa da ɗayanmu. Za mu zauna har zuwa kwana 2 ki samu sauƙi sosai. Hukumar 'yan sanda kafin nan sun kammala bincikensu.
Malama, wallahi ni jikina duk yayi sanyi. Gaskiya malama, muna cikin tashin hankali.
Malama.
Na'am.
Ya fa kamata a duba maganar Raihan. Shi wannan karatun da muka zo yi fa, sai muna da rai za mu ci moriyar karatun nan. Amma idan aka bi mu aka zagaye mu aka karkashe mu gaba ɗaya, ya za mu yi?
Haka ne ‘yar uwa. Malama, abin da Fatima ta faɗa haka ne. Jiya an ɗauki ɗan uwanmu, yau kuma an ci wa ‘yar uwarmu ciwo. Ba mu san me gobe za ta haifar ba.
Fati, ku yi haƙuri. Duk abin da aka ce hukuma ya kau da komi. Yanzu idan muka yi yunƙurin ɗaukan wani mataki, kamar yana nuna hukuma ta gaza ne. Ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku. Ku ba mu haɗin kai a nan, mu ma mu ba su haɗin kai. Don Allah.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ne?
Ya ustaz.
Ya aka kai yana kana ta wata kwalliya ne, ina za ka je ne kana ganin halin da ake ciki?
Wallahi zan je ɗakin Raihan ne na duba na leƙa ta na ga yanayin jikin nata yake.
Raihan kuma lallai soyayya tana haifar da ciwon mantuwa. Ka manta da cewa akwai doka tsakanin ba wani namiji da zai ɗakin wata mace, ba wata mace da ta je ɗakin namiji?
Au au au. Wallahi na manta gaba ɗaya. Amma me kawo maganar soyayya kawai dan na can zan je in duba Raihan?
Ai ko makaho da baya gani idan ya shafa ya san akwai soyayya tsakaninka da Raihana. Shi isa yanzu kake ta zumuɗi har da taja kai kake so ka je ɗakinta.
Ni da Raihan babu wanda ya taɓa furta wani kalmar so. Kawai dai mutunci ne tsakaninmu da ita.
Sadiq kenan. A ita soyayya idaniyar ruwa ce, duk yanda aka so a toshe ta, wallahi ba ta tosuwa sai ta yi wa kanta hanya. Ai ina gani kowa a cikinmu ya gane cewa kana son Raihana saboda irin kallon da take yi maka. Kuma Amira ta sanar da ni wani abu, ta ce ta ga irin kallon da Raihana take maka a lokacin da muke cikin mota ta cikin miro. Wannan shi ya nuna wa kowa cewa kuna son juna, amma ni ina gani kawai ya kamata ku anshi soyayyar junanku.
To ai ba ni kaɗai nake son ta ba.
A'a, ban gane ba kai kaɗai ba, kai da wa kake son ta?
Anas ma yana son ta.
Lallai Anas san maso wani ƙoshin wahala. Banda abin Anas ina shi ina Raihana. Shi isa na ga Anas ya ɗauki gaba da tsana da ƙiyayya ya ɗora maka, Sadiq. Ashe san Raihana yake. To gaskiya Anas ya yi babban kuskure. Anyhow, ni zan huce tunda na ga za ka fita ne. Daman na zo ne mu hira.
Ba matsala, godiya nake, sai dai na dawo din.
Yallaɓai, kamar yadda ka umarce ni in tambayi Raihan. Na tambaye ta, ta faɗa min ita bata ga kowa ba face fuskar wannan itacen da na faɗa maka.
Kash, akwai matsala. Mai laifin nan ba ƙaramin mai ƙwaƙwalwa ba ne. Ya san hannunsa, ya san me yake. Kamar yadda na faɗa miki tun a farko, dama bai kamata ku zo ku fara wannan aikin ba har sai kun zo kun sanar da mu. Kuma malama, dole ce ta sa zan bar ku ku yi aikin nan, ba don komai ba saboda kimarki da darajarki ba zai hana in kasa miki alfarma ba. Ku ci gaba da aikin nan.
Yallaɓai, wani abu ne na yi da har kake ganin kimata?
Ƙwarai kuwa, saboda kimarki da darajarki da iliminki da wayewarki su kaɗai sun isa su saki daraja a gun kowa ma.
Na gode yallaɓai. Yanzu wane irin tsaro ne za ku ba mu saboda mu ci gaba da aikinmu ɗin a can?
A ƙa'ida malama, bai kamata mu ba ku tsaro ba saboda ba ku sanar da mu officially ba. Amma tun da yanzu an samu case na ɓatan mutum da kuma murder attempt, to kin ga wannan kaɗai ma isa mu ba ku tsaro. Sai dai amma ku sani, idan makashin nan a cikin ku yake, to ba mu da tabbas na ba ku tsaro, saboda komai zai iya faruwa. Isi kyamarar tana aiki?
Tana aiki, yallaɓai.
Okay. So, Talatu, daga yau ina so duk mutumin da ya zo hotel ɗin nan, ina so a ɗauka min sunansa da adireshinsa, don zan riga zuwa nan kullum ina karɓar report.
Ba matsala yallaɓai, ina da komai a rubuce.
A yanzu haka ma ina da buƙatar information na tun jiya da malama ta shigo da ɗaliban nan zuwa yau.
Ina da komai a rubuce.
Yawwa. So, ina so a mun kwafi kafin na tafi. Abu na biyu, ina so ki taimake ni, duk da dai cewa ke ba 'yan sanda ba ce. Ina so ki taimake ni da irin aikinmu. Haka kai ma manaja. Idan ba mu samu nasarar gano wanda ya kisan kan nan ba, to ba za ku fita daga cikin zargi ba.
Yallaɓai, wani irin taimako za mu?
Ina so ku sa ido akan yara ɗaliban nan, mazansu da matansu.
Saboda mai laifin zai iya kasancewa mace ko namiji.
Allah bai, ban ji ka sa malama a ciki ba, domin ita ma za ta iya zama abin zargi.
To za ku koya min aiki na ne?
Allah bai, ka yi haƙuri.
Kai. Rehan, ya jikin? Komai dai lafiya ko?
Alhamdulillah, na gode.
Kai da madubiya ce ne na
Sadiq, ya aka ji da wahalar daji?
Ai wahala ta bi jiki za mu ce. Ke ne dai kawai za mu ce da tsotsayi da yanzu mun ci gumba kenan ko?
Ai ba mutuwar ake tsoro ba, wahalar ce ake gudu. Rabuwata da ku ta fi min komai tsanani.
Gaskiya ne, mun gode da wannan zuhudin naki.
Na ce dama kin san shi mara lafiya ya kamata a ce ya ɗan samu wani abu ya ɗan sa a bakinsa saboda yanayi na larura. Shine na ce wai lemo ne na siyo miki ko za ki abin nan.
Ai ni ba kowane irin lemo nake sha ba. Kaga ka tafi da shi zai maka amfani.
A'a. To amma Rehan, ba kya tunanin mai da hannun kyauta baya kamar hakan bai dace ba? Ko ba haka ba?
Kai haƙuri, sai dai wani lokaci. Sadiq, ina so mu yi wata magana mai muhimmanci. Bismillah.
Okay.
Faisal, ina Anas ne?
Ustaz, yanzu na ya fita.
Ya fita ina je kuma?
Na gaji ya sayo lemun roba guda huɗu. Ga dukkanin alamu so yake je ya duba Rehan.
Raihan kuma? Tab ita. Za a yi karan batta kenan.
Ban gane za a yi karo ba.
Yanzu daga ɗakin Sadiq nake. Ina zuwa na tadda shi ina taje kai zai fita zai je ya duba ta, ya duba jikinta. Kaga kenan za su haɗa can.
To kaga ya kamata mu je mu dakatar da wannan rigimar.
Kai kana ganin mu za mu iya dakatar da wannan rigimar? Ai ba mu za mu dakatar da ita ba.
To waye zai iya dakatar da ita?
Ita Raihan ɗin mana, tunda idan ta ce ba ta son Anas ko ba ta son Sadiq, dole ɗaya haƙura ya bawa ɗaya. Amma wannan lamarin idan suka je, wallahi Allah ne kaɗai ya san irin ƙazamar rigima da ka san Anas ba shi da haƙuri.
Malama.
Na'am.
Yanzu haka za mu zauna har kwana 2 mu ta zaman banza a hotel ɗin nan, ba za mu je mu hau dutsen ba?
To, ba zaman banza ba ce, lalura ce. Amma zan riƙa yi muku darasi. Tamkar muna makaranta a cikin aji.
To ai malama na ga babu aji kuma babu board ɗin da zaki dinka mana rubutu.
Lecture zan riƙa yi muku. Ko kuma kuna jotin abubuwa masu muhimmanci. Kun kenan kuna yin theory. A ƙarshe idan muka je wurin duwatsun nan, kun ga ya zama practically ko?
Ni fa ko gaskiya malama na tsorata da hawa dutsen nan. Ni dai taimakon da za a min ɗaya ne tak. Dan Allah dan Annabi a taimake ni idan mun je gurin dutsen nan ku bar ni a ƙasa ku haura. In ya so idan kun sauko kwa mun bayanin duk abubuwan da aka yi. Ni wallahi zan riƙe.
Fati kenan. To ko ke ce farar kura, sarkin tsoro, sai kin hau dutsen nan, ko kina so ko ba kya so, dan abin da ya kawo mu kenan kuma kowa sai ya hau. Babu wani wanda za a bar shi a ƙasa. Dan abin da ya kawo mu kenan kuma abin da muka zo yi kenan.
Ina cikin wani hali. Sadiq, akwai wani abu da na gani da idona da ya ɗaure min kai a ranar da dare, ranar da Auwal ya ɓace.
Me kike gani?
Yanzu ƙarfe nawa za ki tashi?
Ƙarfe 9 zan tashi. Kuma kaga lokaci yayi, saboda zuwan ku ne yasa ban tashi ba na ƙara lokaci.
Yawwa, to yanzu abin da zai faru shine zan shizo
Idan na zo sai in kwankwasa miki ɗaki, in ya so sai na shigo.
A'a, kana ji, kaka kwankwasa.
Amira, dama Auwal yana bariki ne. Kin ji fa abin da ya ce. Wai zai je ya tarar da ita cikin ɗaki.
To, ni abin ma gaba ɗaya ma ni ban ma gane ba. Amma dai da dukkan alamu wannan tsayuwar akwai wani abu na daban. Ni fa a iya sanin da na yi, Awal mutum ne kamili, ga nutsuwa, ga tsantseni, ga kamun kai. Ina zargin akwai wani abu, ko dai wani abun ne daban wanda ba mu san da shi ba.
Ina ganin kamar akwai alamun rashin gaskiya a cikin wannan maganar.
Gaskiya ne akwai shi.
Kin ga, kar mu ɓata lokacin mu akan abin da bai shafe mu ba. Ki zo mu je mu so makale in kar dare ya mana. Gaskiya. In ban da Amira, ba wanda ya san da wannan abin sai kai da na faɗa ma yanzu.
Yanzu Rehan, kin san da wannan abin sannan kika yi shiru?
Ai ka san abu na zargi, baka da tabbas a kai. Amma in ka ce mu sanar 'yan sanda, sai mu faɗa musu.
Wato shi yasa kenan a lokacin da inspector yake tambayar ta. To me yasa bata kawo wannan magana ba ko ɗaya a cikin maganganunta? Ba ce ta haɗu da Auwal ba sun yi wani maganganu nasu na sirri. Ba komai. Rehan, ga Anas bana can ya jiran ki a yanzu.
To ai na gaya mai bani da lokacinsa. Akan wani dalili zai jira ni?
Wato kina son ya ƙara tsanata ko?
Akan wani dalili zai tsane ka? Ni dai ba zan shiga wajensa ba. Kuma ba ruwana da abin da ya zo da shi. In kai za ka sha, ka je ka karɓa ka sha.
Ai Hausa sun ce ki haƙuri, raba arne da makami ma ibada ne. In kika raba shi da shi ma wani ci gaba ne a gurin mai.
To ai ni ba na shan irin wannan lemu.
Anas, mun daɗe a wajen nan ko?
Wallahi.
Ko dai wucewa za mu yi?
Eh?
Eh mana.
Ai ni babu inda zan je sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Ina jiran su, zan jira. Su marasa kunya ba ne.
Wuya ce kawai ta ture wa buzu naɗi. Bai kamata a ce ka tsaya kana ɓata lokacinka a wajen macen da bata san darajar da Allah ya yi maka ba. Kamata ya a ce ka canza ta, ka samu wadda tafi dacewa da kai.
Amma Amira, me dalilin ki na faɗa haka?
Dalili na a nan shine kai namiji ne son kowa kin wanda ya rasa. Ka cika duk wata martaba da ɗa namiji ya kamata ya cika. Duk cikin makarantar mu duk macen da ka fuskanta da maganar soyayya dole ne za ta saurare ka.
Kai.
Ya kamata a ce ka yi fatali da al'amarinta, ka zaɓi wacce kake so. Na tabbatar da za ta saurare ka, kai ma kuma za ka samu kwanciyar hankali.
Amira, shi so ba ruwansa da wani kyau ko matsayi.
Na'am.
Ita burin zuciya shine kawai ta samu wanda take so a koda yaushe. Zan iya yin duk abin da zan yi domin na ga na mallaki wannan yarinya. Zan kuma jure duk wani walakanci da za ta yi min. Saboda bari in gaya miki wani abu da baki sani ba. Shi duk mai nema yana tare da samu. Kuma faduwar gaba a asarar namiji, ya za in bari wannan ya sa wayan hakura da ita. Haba, haba Amira. Haba.
To yanzu zai kamata yayi a cikin wannan halin da muke ciki a share maganar soyayya. Ku dakatar da wannan al'amarin har sai mun koma gida. In mun koma sai ku ɗora daga inda kuka tsaya.
A to ai idan ka bari maƙiyinka ya wuce ka da kwana ɗaya tak, wallahi ya wuce ka har abada. Shi kuma wannan da ke gani ai maƙiyina ne, ba zan taɓa bari ya wuce ni ba daidai da kwana ɗaya. Wannan yaron Sadiq ba zan bari ya wuce ni ba har sai na mallaki Rehan. Na tabbatar miki da haka.
Ta yaya kenan?
Wai shin in tambaye ki, dama haka hotel ɗin nan naku yake, ba kwa samun customers?
Eh to gaskiya kin san an gina hotel ɗin nan ne saboda baƙi masu kawo ziyara. Kuma suna kawo ziyara ne ma wancan duwatsun na baya na cikin dajin can. Kuma akasari ma masu kawo ziyaran an fi samun irin Turawa haka. Kuma idan ƙafa ya ɗauke, wani lokacin sai a yi wata ɗaya ma ba a samun customers, ba wanda ya zo ya kama ɗaki ko ɗaya.
Ok, yanzu na fahimci yadda abin yake. Wai, in tambaye ki, a cikin ɗaliban nan da na taho tare da su nawa, ki ga wanda a cikin su wani wani abu ba? Ki ga kuma fitan wani da wasu ba kafin ɓacewan Awal?
Haba Hajiya.
Ya za ki zo ki saka ni a gaba kina min irin wa'innan tambayoyin, ke ba 'yan sanda ba? Ai irin wa'innan tambayoyin ɗaliban ki ya kamata ki je ki sa su a gaba ki danga musu, ba ni ba. Ba ajiyansu kika bani ba, ba kuma zaman ku nake yi a gurin nan ba. Duk iyayenki baki kai ɗan sanda ba, to ko shi bai zo ya saka ni a gaba yana min irin wa'innan tambayoyin ba.
Me ya zafi haka? Daga tambaya sai cibi ya zama ƙari? To ba ni na kai zoman barataya aka bani. Amma ki sani, da ke, da ni, da duk wanda ke cikin hotel ɗin nan da kewaye, babu wanda zai fita daga zargi har sai an ga inda mai laifi yake. Saboda haka malama sai an ji.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kai, kai. Ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977 Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da sauran Ingila baki da baki. Wanda ake ta ne mutu a wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni. Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai. Kwana bakwai, kwana bakwai.
Kwana bakwai, kwana bakwai.